Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 16. A hanyar ne Safina ta ce masa, "Ka yi kyau sosai." Ya ɗago kai daga danna yadda yake yi kamar ya manta inda yake. Ya ce, "Oh, thank you. Ke ma kin yi kyau." Ta gaishe da su Al'amin, suka amsa mata da fara'arsa da tsokana. Ta ce ta gane Al'amin amma bata gane Ayan ba. "Ko kai ne Sahabi?" "Sahabi?" Suka maimaita a tare. "Waye Sahabi?" Al'amin ya tambaya. Ta ce, "Abokin kuma na Sahabi." Ina son abokansa a cikin sai lissafa min da Sahabi. Har ranar nan cikin dare ya ce zai kira shi a waya. Sai na fahimci abokinsa ne sosai. Al'amin ya sake maimaita Sahabi, Al'amin ya sake maimaitawa. Dan baya jin akwai wani aboki na kusa ga Gidado wanda shi bai sani ba. Gidado ya sauri ya ce, "Sahabi mana. Ya Amin, Sahabin ka manta?" Al'amin ya ce, "Oh, wannan Sahabin? Ai yayi tafiya ne, shi yasa bai zo bikin ba." Bayan sun je gurin event din, sun jima a mota kafin a yi musu magana su fito. Already tun kafin su shiga shi Gidado har ya gaji. Suka fito aka gama jera su kamar za su je assembly a makaranta, sannan aka ce su shiga. Suka taka har zuwa inda aka ce su tsaya, aka yi musu liɗi daga ɓangaren su har zuwa ɓangaren Safina. Sannan aka ce su je su zauna. Suna zama ya ɗauko ya sai fara dannawa ba tare da ya san me yake dannawa ba. Kawai don ya ɗauke hankalinsa daga kan abin da yake faruwa. Sai kuma ya ji wannan yanayin, yanayin da yake ji a duk lokacin da take kallonsa. Wani yanayin da yake ji idan yana tare da ita. Yana ɗago kansa ya hango ta, amma farkon abin da ya fara zuwa zuciyarsa shine gizo take yi masa. Dalili na farko shine me zai kawo ta gurin. Dalili na biyu kuma shine san bata dace da gurin ba. Bata ma dace da kanta a ce ita ce a cikin wannan yanayin ba. Gaba ɗaya ta fi kama da 'yan gudun hijira da suka shigo cikin gari bayan shafe satuttuka a cikin daji. Sannan aka ba su kwancen kaya. Kayan da suka yi musu yawa. Shi a ganinsa ba ta yanda za a yi Safiya, fiyansa, ta zama haka. Dan ita ɗin first class ce a cikin 'yan gayin da ya sani a rayuwarsa. Ta tako ta zo har gabansa ta tsaya. Ta yi magana da Safina, sannan shi ma ta juyo ta yi masa magana. Amma shi duk bai ji abin da ta ce ba. Sannan ta sauka ta fita wata hanya ta fita daga gurin. Sai a lokacin hankalinsa ya dawo jikinsa. Shin da gaske Safiya ce ta zo ta tsaya yanzu a gabansa? Ko kuma gizo take yi masa? Hanya ɗaya kawai da zai san amsar tambayarsa shine ya bi ta ya gani idan da gaske ita ɗin ce. Kuma ya bi ta ƙofar da ta bi. Da sauri ya wuce masu rabon shinkafa ya fita filin baya. Ya ƙara ganin da suka yi magana ko kuma a ce masayar baki. Abin da ya tabbatar masa da cewa mutum ce da gaske kuma Safiya ce. A lokacin ta gaya masa maganar da ta ƙarasa tarwatsa tunaninsa, ta gaya masa cewa Safina da ya aura tabbas ita ce Safina ya yadda. Ta tafi ta bar shi a gurin da ya kame na ɗan wani lokaci. Sai ya ƙoƙarin binta, kawai ji Alamin ya riƙo shi da ya fito neman sa. "Lafiyar ka Muhammad, ina zaka je? Me kake yi a nan?" Gida da ya juya yana kallon Safiya da take ƙoƙarin shiga abin hawa. "Safiya ce, ita ce ta zo nan. Waccan shege yarinya ƙarya take min, maƙaryaciya ce. Ashe gaskiya ne, tunda fara ina kan gaskiya ita ce ta min ƙarya." Muhammad Alamin ya tsaya yana kallo cikin rashin fahimta. Gida da ya juyo da niyyar komawa ciki da sauri yana cewa, "Sai na yi maganin ta wallahi, sai ta gane kuranta, sai ta san ni ta yi wa ƙarya." Alamin ya riƙe shi. "Lafiya ka ko Muhammad? Magana wa kake yi ne?" Ya juyo yana kallon sa, idanunsa suna nuna irin tashin hankalin da yake cikin zuciyarsa. Ya ce, "Safina, ƙarya ta yi min ashe. Ita ce yaya Safiya. Wallahi sai na yi mata hauka yau." Alamin ya riƙe shi yana hana shi shiga a daidai lokacin da Haidar shi ma ya fito gurin yana kallon sa da alamar tambaya a fuskarsa. Alamin ya ce masa, "Haidar, sauri ɗauko min mota." Sannan ya juya gurin Gida ya ce, "Za ka yi mata hauka amma ba a nan ba. Ba za ka yi mata hauka a gaban iyayenmu da baƙinsu ba." Daga haka ya saka shi a motar da Haidar ya ɗauko, suka ja suka bar gurin. Gida da ya jingina kansa jikin kujerar motar ya yi shiru yana jin Al'amin yana ta magana, amma baya fahimta abin da yake cewa. Ya san dai haƙuri yake ba shi da ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Ya ɗago kansa a hankali yana kallon hannunsa ya ce, "Hannunta da yanayinta ya nuna kamar bata da lafiya. Me yasa?" Ya juya yana kallon Al'amin da bai gane tambayan me yake yi masa ba. Ya sake yi masa wata tambayar. "Tana da ciki yanzu kuma na ga bata da shi." A nan Al'amin ya fahimci maganar wa yake yi, sai ya ce, "Gidado, masu ciki suna haihuwa. Baka tunanin haihuwa ta yi?" Gidado ya girgiza kansa, "Ba haihuwa ta yi ba. Cikin bai isa haihuwa ba. Ina so in san me ya faru da ita. Dole sai na san me ya faru da ita. Na san a ina zan samu amsoshi na." Wani irin sanyin da yake ratsa ni ne ya tashe ni daga baccin da ban san sanda na yi shi ba. Ban kuma san daɗewar da ni ina yin sa ba.
Na buɗe ido na tare da ƙara takurewa a guri ɗaya. A lokacin na fahimci cewa a toilet nake kwance akan tiles. Sanyi nake ji har cikin ƙashina. Da ƙyar na iya miƙewa saboda karkarwar da jikina yake yi. Ina miƙewa kuma sai na ji wurin aiki na ya fara wani irin zugin azaba, kamar wanda ɗinkin yake buɗewa. Da ƙyar na daddafa bango na fito daga toilet ɗin, na koma ɗaki. A lokacin da na ji ana kiran asalatu, wato dai a toilet ɗin na kwana. Abubuwa ne da yawa suke faruwa da ni a lokaci ɗaya. Azababban sanyi nake ji har cikin ƙashina. Azababban ciwo nake ji a gurin da aka yanka cikina. Ga kaina yana wani irin sarawa kamar zai tsage gida biyu. Ga wata irin yunwa da nake ji, wadda ta tuna min da cewa rabona da abinci tun a Berlin da Anta Hajja ta bani. A kafin na sake kwanciya, saboda karkarwar da jikina yake ya hana ni ƙarasawa kan gado. Na ɗaga hannuna da kyar na janyo blanket ɗin da yake kan gadon ya faɗo jikina. Na sake takurewa a wuri ɗaya ina karkarwa tare da ambaton sunan Allah. A raina kamar kullum ina fatan zai ɗauki raina a ranar in huta. Baƙin cikin duniya dai ai mai rai ne yake jin sa ko? In babu ran ba shi kenan ba? Na fara lissafa waɗanda za su yi kewa ta idan na tafi. Dadi na ne na farko. Duk da dai babu wanda ya san gawar fari, amma ina saka ran cewa shi ma ba zai jima ba idan na mutu zai bi ni. Daga Daɗi sai Muhammad. Na ga yadda wuta soyayya ta take ci a cikin idanunsa jiya da daddare. Daga dukkan alamu plan ɗina na cire soyayya ta daga cikin zuciyarsa idan na karya zuciyarsa bai yi aiki ba. Sannan na tausaya masa, amma na san babu abin da lokaci ya bari. Zai manta da ni a hankali, musamman idan ya tabbatar da cewa bana duniya. Na ƙarshe shine Jiniyo zai tashi maraya, mara uwa mara uba, ba tare da kaka ko guda ɗaya ba, ba dangi. Dan na san a dangi na babu mai ɗaukan sa ya kira shi da jininsa. Sai dai idan bayan mutuwa ta Daɗi ya yi masa abin da Ammi ta yi min. Idan ko ba haka ne ya faru da shi ba, to kuwa tabbas sai na fi tausaya masa akan kasancewar sa maraya. Saboda wa'annan kurayen za su rufa masa ne da ci a hankali a hankali har sai su raba shi da komai, kamar yadda suka raba ni da komai da yake da muhimmanci a rayuwata. Sannan suka yi watsi da ni in mutu a toilet. Na tuna da gatana da a ce da ni babu yanda za a yi kwana a toilet, kuma wai babu wanda ya sani. Saboda babu wanda ya damu ya duba halin da nake ciki, duk da cewa gidan a cike yake da mutanen da suke kiran kansu da ƴan uwana. Taron munafukai. Dukansu munafukai ne. Kuma kowane ɗaya daga cikinsu ya taka rawar kasancewa ta a halin da nake ciki a yanzu. Har Muktar. Na zaɓin auri Muktar ne saboda ba ni da wani zaɓi kamar yadda na gaya wa daɗi na. Dalilin zaɓensa akan sauran mutane shine kasancewar Muktar ya jima yana sona. Ya furta cewa yana son aure na tun kafin ya san gaskiyar wace ce ni. Wannan ya bambanta soyayyarsa da ta Mustapha da ɗan uwansa. Duk da a can ƙasan zuciyata na san cewa soyayyar tasa ba gaskiya bace ba, amma akalla ya so ni ta nasa ɓangaren. Amma a daren jiya ya tabbatar min da tasa kalar soyayya. Ya tabbatar min da abin da nake tunani a cikin zuciyata. A gani na babu wanda zai min soyayya ta gaskiya, sannan ya tarar da ni a halin da ya tarar da ni jiya, sannan har ya nemi wani abu a gurina. Wani abu a jikina. At least na tabbatar Gida da ba zai taɓa min haka ba. Duk tsawon shekarun da muka kasance tare da shi, bai fa ɗaga na ga sha'awata a cikin idanunsa ba, kuma bai taɓa tambaya wani abu daga gare ni ba. Ko a waya kuma, bai taɓa yunƙurin yi min kiss ba, duk da irin wayewarsa da kuma irin yadda rayuwa ta zama. Abin da ya ta tambaya kuma ya ta naci akai shine aure. Abin da ni kuma na ƙi bashi haɗin kai akai. Duk tsawon wayannan watannin da nake cikin wannan tashin hankalin, na san cewa daga cikin abin da ya saka Daɗi yake ɗaga min kafa bai kakkarya ni ba, kamar yadda Mummy takan faɗa a lokuta da dama, shine a can ƙasan zuciyarsa ya san cewa akwai laifinsa akan abin da ya same ni. Sai dai bai taɓa furta hakan ba. Ni ma kuma na san akwai laifinsa akan abin da ya same ni, amma ni ma ban taɓa furta hakan ba. Ni dai a ɓangaren shi na yafe masa, sannan na yafe wa Ami ita ma, saboda tana tunanin abin da take min shine daidai. Sannan a yanzu da nake yashi a ƙasa, a karo na ɗaruruwa ina fatan mala'ikan mutuwa ya kawo min ziyara, ya kawo ƙarshen wahalar da nake ciki. Na tafi tunanin rayuwata ta baya. Idan na ce rayuwata, sai in ga cewa bata ba da ma'ana ba. Dan ni ɗin an samar da ni ne daga abubuwa masu yawa. Dole rayuwata ba za ta tsaya ta zaman kanta ba, sai na jingina ta daga waɗanda suka samar da ni. Mahaifiyata da mahaifina, saboda zaɓinsu, asarorinsu da kuma sadaukarwarsu, su ne suka sarrafa rayuwata zuwa abin da nake a yanzu. Asalin mahaifiyata, kamar yadda na samu labari daga Daɗi, Mumi da kuma Hajiya, sun gaya min cewa 'yar garin Kura ce ta jihar Zamfara a nan Najeriya. A nan tushen mahaifinta yake, har yau kuma 'yan uwanta suna can, amma kuma Daɗi ya haramta min zuwa gurinsu. Ya ce min kuma shi ma wannan wasiya ce daga Amina, ɗaya daga cikin wasiyoyinta masu tarin yawa da ta ban min. A labarin nata na fahimci cewa mahaifiyarta ba 'yar Kura ba ce ba, 'yar wani ƙauye ne kusa da Kurar da ake kira Kwatarkwashi. Ƙauyen da ya samu sunansa daga ƙaton dutsen da yake kusa da shi, dutsen da ake kira Dutsen Kwatarkwashi. Sunan mahaifiyarta ta Hadiza, wanda Ami take kira da Baba Hadiza. Hajiya ta ce babu wanda zai zauna da Safiya na awa ɗaya bai samu kasansa a labarin Baba Hadiza ba. Kowa da ya santa ya san cewa tana matuƙar son Baba Hadiza.
Mahaifan Baba Hadiza Fulani ne, makiyaya masu yawo daga wannan dajin zuwa wancan don ciyar da shanunsu. Sun haifi 'ya'ya da yawa. Baba Hadiza ita ce 'yar autarsu. Kuma sun haife ta ne a lokacin da girma ya zo musu, har sun ɗauka sun gama haihuwa. Tun tana 'yar ƙarama ne suka daina yawon kiwo saboda shekarunsu da suka ja. Suka bawa manyan 'ya'yansu suka ci gaba da kiwon. Su kuma suka zauna a nan garin Kwatarkwashi da niyyar ƙarasa abin da ya rage masa a rayuwa. A nan Hadiza ta girma, ba ta yi makaranta ba. Takan dai yi tallan nono da fura. Da daddare kuma ta je makaranta allo, inda ta koyi addini daidai da yadda za ta yi sallah ta kuma zauna da mutane lafiya. A tallan nonon ne ta haɗu da Alhaji Haladu, wanda babban mutum ne shi, mai riƙe da muƙamin mai unguwa a garin Kura. Haɗuwar tasu ta kasance sakamakon kaɗaita da ya da babur ɗinsa. Lokacin da yake sauri zai koma gidansa, ita kuma tana sauri za ta koma gida, gudun kar duhun dare ya ritsa ta a daji. Daga nan ya ɗauke ta ya kai ta kemis, aka duba buguwar da ta yi, ya kuma kai ta gidansu ya danƙa ta a hannun iyayenta. Sannan ya yi masa nasiha su daina ɗora mata talla a matsayinta na ƙaramar budurwa saboda gudun kar ta haɗu da ɓata gari a hanya. A nan ne suka nuna masa cewa babu ce ta saka suka tura ta talla. Mahaifiyarta ta yi girma, ba za ta iya yin tallan ba. Mahaifin ya yi tsufa, ba zai iya noma ba. Sauran yara kowa ya kama gabansa. Ita ɗin da ita za ta tatsi nonon shanun da suka rage a gurinsu, ta je ta siyar ta yi musu awu, ta kawo musu su ci abinci. Fahimta hakan sai ya saka ya tausaya musu. Daga nan kuma sai alƙawarin zai ci gaba da ɗaukar nauyinsu, sannan kuma ya nemi buƙatar su aura masa ita. Daga farko sun ƙi yadda, musamman saboda yawan shekarunsa da kuma ƙanƙantar nata shekarun. Dan daga ganinsa sun san ƙananan 'ya'yansa su ne za su yi sa'annin Hadiza. Watanni kaɗan bayan wannan sai Allah ya wa mahaifiyar Hadiza cikawa. Bayan ya ƙaramar jinyar da Alhaji Haladu ne ya ɗauki nauyin siyan magani da komai. Bayan ta rasu ma shi ya tsaya aka yi mata duk abin da addini ya tanada, aka kai ta gidanta na gaskiya. Wannan ya sa mahaifin Hadiza ya ga babu wani sauran gatan da ya rage zai yi mata, wanda ya wuce ya aurar da ita. Kuma ya fi dacewa ya aura wa ita, wanda ya fi attajirin da yake kula da su har yanzu. A haka aka ɗaura auren Hadiza. Babban ta ya siyar da sauran saniya guda ɗaya da ta rage masa a gabansa, ya yi mata kayan ɗaki. Sannan ‘yan uwanta suka zo daga gidajensu, aka haɗa aka kawo ta gidan Alhaji Haladu da ke garin Kura. Gidan babban gida ne irin gidajen attajiran ƙauye. Ƙaton tsakar gida da ƙatuwar bishiya, sai ɗakuna a hagu da dama. Sai kuma babban zaure inda yake zama da mutanensa, a nan kuma ƙofar turakarsa take. Matansa biyu kafin ya auri Baba Hadiza, Inna Gaji ita ce uwar gida. Kusan duk ‘ya'yanta sun yi aure, sai autar ta Sa'a Hadiza. Daga ita kuma sai Inna Sa'adi, ita kuma ‘ya'ya maza Allah ya bata guda takwas. Lokacin da aka yi auren Hadiza, guda uku daga ciki sun yi aure, biyu ƙanana suna gabanta, ukun tsakiya kuma duk sun tafi duniya neman kuɗi. Kusan ita ce mai kuɗin gidan, don ‘ya'yanta abin da suke samu a kasuwa ya fi wanda shi kansa mahaifin nasa yake samu. Auren ‘yar ƙaramar yarinya Hadiza da Alhaji Haladu ya yi ba ƙaramin sosaran matansa da ‘ya'yansa ya yi ba, musamman da suka duba suka ga tsantsar kyawun fuska da kuma kyawun surar da Allah ya yi mata. A ganinsa za ta iya auren duk wani matashi mai jini a jika da take so. Me saka ta auri mijinsu? Amsar da suka ba wa kansu shine san abin hannunsa ne ya kawo ta gida. A ɓangaren Hadiza kuwa, ita ba za ta ce tana son Alhaji Haladu ba, ita ba za ta ce tana son kowa ba ma. Saboda ita ba za ta ce ta san ma menene so ba. Ita dai kawai ta san yana kyautata wa iyayenta. Daga nan kuma ta ji an ce mata za a aura mata shi. Sai kuma aka aura mata shi din, aka ɗauko ta aka kawo ta gidansa, aka watse aka bar ta daga ita sai shi. Sai mutanen gidan da suke mata kallon hadarin kaji ba tare da ta san dalili ba. Da a ce za a bata zaɓi, da za ta so komawa ɗakin innata, ta ci gaba da kula da inna da baffanta, ta ci gaba da zuwa tallan nonon da tana zuwa makarantar allanta. Sai dai babu wanda ya tambaye ta zaɓinta. Babu wanda ya tambayi ra'ayinta, hukunci kawai aka yanke mata. Aka kuma bata da ƙalubalen hukuncin da ba ita ta yanke shi ba. Ɗakin Baba Hadiza shine farko kana shigowa tsakar gidan. Katon ɗaki ne sabon gini da Alhaji Haladu ya yi musamman saboda amaryarsa. A ciki kuma aka zuba mata kayan ɗakin da baffanta ya yi mata, gadon ƙarfe babba mai rumfa da kuma gadon katako ƙarami. Sai da baida a gefe da aka cika ta da samiru ƙanana da manya. Tsakar ɗakin kuma an shimfiɗa leda har bakin ƙofa, an kuma zagaye ɗakin gabaki ɗayansa da labule. Kana ganin ɗakin kaga ɗakin amaryar Fulani 'yar gata. Sai dai ita Hadiza bata ji duk wannan gatan ba. Ta yi kewar iyayenta sosai, musamman mahaifiyarta da ta san bata duniya. A hankali kuma sai ta fara sabawa, ta fara sabawa sosai da Alhaji Haladu, don yana matuƙar kyautata mata. Duk abin da take so shi zai yi mata, wanda kuma bata so shi ma baya son sa. Baya barin da ta ci abincin gidan, sai dai je ya siyo mata a waje. Abinci mai daɗi da nama, ya kuma haɗo mata da kayan marmarin da ake yayi a lokacin. Gidan kuma kaf babu wanda ya isa yi mata bakan magana. In ma za su yi sai dai a bayan idonsa, kuma yanda ba zai gane ba in ya zo. Don ko canjin fuska ya gani a gurinta ya yi ta tambaya kenan ko wani ne ya mata wani abu. Ko da ko bata kai ƙarar kowa ba, To sai ya zo tsakar gida ya yi ta masifa, yana neman wanda ya taɓa masa amaryarsa. Ita a yarintarta sai ta ƙara ɗauka hakan a matsayin soyayya da gata. Don haka sanda mahaifinta ya rasu ma ta yi kukan rabuwa da shi, amma ba ta yi kewa sosai ba, don tana ganin Alhaji Haladu ya maye mata gurbin uwa da uba. A haka Allah ya bata ciki, shi ma haka Alhaji Haladu ya sha rawar kafa. Don akwai sanda jama'a gidan suka farka cikin dare suka gan shi a bakin murhu yana gasa masara. Hadiza ce ta ce tana son cin gasasshiyar masara cikin dare. Idan ku ta yi amai hakan za su gan shi a bakin rijiya yana wankewa. A hankali a hankali duk matan suka fita sabgarsa, suka bar shi shi da amaryarsa. ‘Ya'yan ma kuma haka, duk suka mayar da hankalinsu kan neman abin duniyarsu. Haihuwa ta farko Allah ya bawa Hadiza ɗiya mace, Alhaji Haladu ya tambaye ta sunan da take son a saka wa ‘yar tata. Ta kalli kyakkyawar jaririyar da take kan cinyarta mai kama da ita, ta ce Safiya. Na taɓa jin sunan a gurin wasu 'yan birni da suka taɓa tsayawa a mota suka sayi nono a gurina. Ni ma ina so idan ‘yata ta girma ta zama ‘yar gayu irin su, ita ma ta ringa tuƙa mota. A take Alhaji Haladu ya yi alƙawarin idan ‘yar ta girma zai siyar da babbar gonarsa ta bakin titi ya siya mata mota. Safiya ta ga gata, duk wani kayan 'yan gayu da Hadiza ta gani za ta ce a siya wa Safiya. Kuma Alhaji Haladu ko ta sutura zai siyar ya siya mata, sai ya siya babu musu. Har keken koyon tafiya ya tafi a cikin garin Gusau ya siyo wa Safiya. Hadiza take dora ta akai tana tura ta a tsakar gida. Babu wanda yake tanka mata a matan gidan. Ita ma kuma a yarinta ta bata damu su kula ta ko a'a ba. Ita dai za ta gaishe da duk wacce ta san ta girme ta, ko a matan gidan ko a 'ya'yan gidan. Duk wanda bata amsa ba matsalar ta ce. Ta san dai babu mai taɓa ko da silin dogon gashin kanta ne. Shekaru 2 bayan haihuwar Safiya aka haifi Sauda. Shi ma sunan Hadiza ce ta zaɓe shi, ta ce sunan wata 'yar garinsu ne da take zuwa makarantar boko. Har makarantar kwana take zuwa kuma ta iya turanci kamar baturiyar Ingila. Alhaji Haladu ya dariya tare da alƙawarin ita ma wannan Saudan za ta je makaranta. In ta gama makarantar kwanan ma har ƙasar waje zan kai ta ta yi wani karatun. Sai ta haɗu da turawan Ingila a can. Daga nan kuwa Hadiza ta dage ita lalle 'yarta baturiya za ta zama. A maimakon war ko zo da takan faɗa wa Safiya idan za ta kira ta, ita Sauda da kom take kiranta. Bayan da ta matsa wa Dauda ɗan Inna Sa'adi ya koya mata zo da Turanci, saboda in fara koya mata tun yanzu. ‘Yar boko za ta zama har Ingila za ta je ta yi karatu. Sauda tana da shekaru 3 aka haifi Khadija, ita kuma Alhaji Haladu ne ya zaɓi sunan. Ya ce takwara zan yi miki, amma sai a bambanta, ita a ce mata Khadija. Kuma dama gashi duk tafi sauran kama da ke. Hadiza ta kalli yarinyar tana jin daɗi. A da bata san menene so ba, amma yanzu ta san shi. Ta kuma san cewa duk duniya babu abin da take so sama da 'ya'yanta guda uku. Kamar yadda Alhaji Haladu yake nuna wa Hadiza soyayya ido rufe, haka yake nuna wa 'ya'yanta. Alhaji har tsarki yake wa yaran idan sun ya kashi. Ko da ko uwa ba wani abin kirki take yi ba. Wani lokacin tana can tana shiriri tatta, zai wa yaran wanka ya shirya su, ya fita da su zaure su zauna tare. Idan suna zaune ko duk mai abin siyarwa da ta so wucewa, sai ya siya musu. Musamman idan ya fahimci suna so. Kamar yadda inda aka kawo abin kwaɗayin da ya san Hadiza tana so sai ya siya mata. Ya aika mata da shi cikin gida ba tare da ya tuna da sauran matansa ba. Idan sun yi ƙorafi sai ya hau faɗa. Yanzu wannan ƴar ƙaramar yarinya kuke kishi da ita? Yarinya da kuka kusan yin jika da ita? Ko kuma ya ce marainiya ce bata da uwa bata da uba bata sana'a. Bata kuma da manyan 'ya'yan da za su yi mata. Ku ko kuɗin da yake cikin zanin ku yafi na aljihu na yawa. Abin da 'ya'yanku suke baku ko rabin sa ba sa bani. Tsinuwa, bakan magana, mugun baki, aibatawa, kyara, tsangwama, babu abin da Hadiza da 'ya'yanta ba su gani ba a gurin iyalin Alhaji Haladu. Ita kuwa Hadiza babu abin da ya sha mata kai da su ko abin da suke yi. Ita a ganin da tunda da ita bata yi musu laifin komai ba, abin da duk Alhaji ya yi musu tsakaninsu ne da shi. Hadiza tana da shekaru 23, Safiya tana da shekaru 9, Sauda 7, Khadija kuma 4. Alhaji Haladu ya kwanta bacci da daddare, amma da safe bai tashi ba. Ya mutu a cikin baccinsa. Ya mutu yana da shekaru 74. Ya bai 'ya'ya 20 da matan aure uku. Mutuwar Alhaji Haladu ita ce daidai junction ɗin da Baba Hadiza ta fara girba abin da ba ita ta shuka ba. Ba ita ta zaɓa auren Alhaji Haladu ba. Ba kuma ita ta saka shi nuna mata soyayya ita da 'ya'yanta fiye da sauran matansa ba. In fact, ita ba ta da hankali, wayewa da kuma ilimin da za ta bambance daidai da rashin daidai. Iyayenta da mijinta su suka yi shuka, ita kuma ita da 'ya'yanta suka yi girbi. Tun kafin abin ne Alhaji Haladu, Baba Hadiza ta fara fuskantar cewa rayuwa ta canja. Dan da kira sai da jama'a unguwa suka saka baki. Sannan aka bar ta ita da yaranta da basu ma fahimci me yake faruwa ba. Suka shiga gurin gawarsa suka yi bankwana da shi. Ta zauna a gaban gawar tana kallon sa. A zuciyarta tana yi masa addu'ar samun rahama Ubangiji. Sannan kuma a lokaci ɗaya tana tambayar kanta, yanzu yaya makomar rayuwarsu kenan? Safiya, wadda ita kaɗai ce a lokacin ta fara fahimtar menene mutuwa, ita ce ta zauna a kusa da Baba Hadiza, ita ma tana kallon gawar Alhaji Haladu tana kuka. Sai dai ita kukan sabo tare da ainihin rabuwa da babanta take yi. Ba wai na tunanin menene kuma makomarsa ba.
Saudat da Khadija kam su ma sun yi kuka, sai dai a nasu ɓangaren ganin mahaifiyarsu da yayarsu suna yin kuka shine ya saka su ma suke yin kuka, ba don sun fahimci abin da yake faruwa ba. Daga nan Malam Jamilu, wanda Safiya suke kira da yaya Malam saboda yana koyarwa a makarantar firamare ɗinsu, babban ɗan Alhaji Haladu, ya zo ya kore su daga gaban gawar. Kin gan shi ai, sai ki kwashi 'ya'yanki ku tafi ku ba mu guri mu shirya shi. Kin wani saka shi a gaba kuna koke-koke kamar kun fi kowa son sa. Hadiza ta miƙe jiki a sanye tana yi wa Alhaji Haladu kallon ƙarshe. Ganin tana ci gaba da ɓata lokaci ne ya saka Jamilu ya damƙi kafaɗin Khadija da na Sauda, ya yi waje da su. Yaran suka sa ihu saboda zafin riƙon da ya musu. Hadiza ta yi sauri ta biyo shi a baya. Dan Allah ka sake su, dan Allah. Ya ajiye su a tsakar gida ya juya yana cewa, yanzu ba gashi nan kin fito ba? Ta jawo yaran ta jikinta tana lallashin su. Daga ita Jamilu sun san cewa Alhaji Haladu da yake kwance a ɗaki, da a ce da rai a jikinsa da sai ran kowa ya ɓaci idan aka taɓa masa ran ƴan lelen 'ya'yan nasa. Amma yanzu ko da yana ji babu abin da zai iya yi a kai. Aka yi masa sutura, aka yi masa sallah kamar yadda addinin Musulunci ya umarta, sannan aka ɗauke shi zuwa gidansa na ƙarshe. Hadiza da 'ya'yanta suka yi masa rakiya zuwa zauren gidan tare da sauran mata da 'ya'yan gidan. Sannan suka tsaya suka kalla yayin da ake yi masa sallah, suna kuma kallo aka ɗauke shi aka tafi da shi. Sannan suka dawo cikin gidan da sanin cewa ba za su ƙara ganin sa ba. Amma suna zama Khadija ta jawo hannun Hadiza. Baba, Baba Hadiza, Baba Hadiza, wai ina baba ya tafi ne? Ina aka kai shi? Baba Hadiza ta jawo jikinta. Ya tafi asibiti ne, ba shi da lafiya, shine aka kai shi asibiti gurin likita. Khadija ta ɓata rai, ni so nake ya dawo, ko kuma ke ki kai ni gurinsa. Zuwa zan in gaya masa yayi Malam Jamilu ya matse min hannuna. Kafin Baba Hadiza ta san amsar da za ta bata, sai Lami, ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Haladu da take zaune a kusa da su, ta ce, ba sai ki bi shi lahirar ba ki gaya masa? Ka ji yarinya ya karama da shegen munafunci irin na gado. Da wannan munafuncin ne dama aka raba mu da mahaifinmu. Muna ji muna gani, ya zama to babu baya jin magana kowa a gidan nan sai tasu. Yar uwarta Balaraba ita ma ta karɓa. Haba Lami, ke ma kin san lamarin baba da matan nan ya fi ƙarfin munafunci. Kowa ya san asiri ta yi masa. Sirkulle ne kawai irin nasu na fulanin daji suka haɗa baki ita da iyayenta, suka yi masa suka raba shi da kowa suka wahalar da bawan Allah. Yanzu dai wahalarsa ta ƙare, Allah ya karɓi abinsa. Ita kuma ga ta nan ga gidan. Sai muga yadda za ta zauna a cikin gidan ta ci gaba da ci. Mutanen da suke gidan suka fara ba su haƙuri. Haba ku kuwa, daga tafiya kai shi ko binne shi ba a yi ba? Ku yi haƙuri ku bar maganan nan. Shi shara ai dan aiki ne, duk abin da ta yi ma kanta zai dawo. Hadiza ta fara share hawaye. Wallahi babu abin da na yi masa. Allah ne ya shaida ta, babu abin da na yi masa. Iyayena ma kuma sun mutu, kuma babu abin da suka yi masa. Lami ta miƙe tsaye akan Hadiza tana nuna ta da yatsa, ta ce, to in kin yi masa ma Hadiza faɗa zaki? Mu ai duk mun san kin yi masa, kuma babu abin da zaki faɗa wanda zai saka mu yadda da ke. Shi kuma ya riga ya mutu, za kuma ku haɗu a lahira ke da shi, munafuka algunguma. Safiya ai shekara 9 ta miƙe ta saka ɗan ƙaramin hannunta, ta tura Lami baya. Ki daina yi mata faɗa, ki daina yi mata zagi, ki rabu da ita. Lami da abin ya zo a bazata ta kai wa Safiya duka. Hadiza ta sauri ta tare sannan ta janye Safiya. Bata ƙara yi wa kowa magana ba, ta janye ‘ya'yanta suka shiga ɗakin su, suka turo ƙofa. Tana jiyo Lami tana masifa ana ba ta haƙuri. Ta kuma yi rantsuwa sai ta illa da Safiya ko da ba yau ba. A haka Hadiza ta zaman makokin nan tana ɗaki ita da ‘ya'yanta. Sai dai maƙota da sauran abokan arziki idan suna son yi mata gaisuwa su bi ta ɗaki. Ko toilet wata daga cikin ‘ya'yan idan za ta je, sai Baba Hadiza ta raka ta saboda tsoron kar a taɓa mata ‘ya'yanta. Idan ta fita ɗin kuwa kafin ta dawo sai an yi mata da magana. Tun daga lokacin suka fara fuskantar matsalar abinci, babu wanda yake zuba abinci a gidan yake ba su. Gashi kuma ita dama ba gwanin ajiye kuɗi ba ce ba. Ta saba duk abin da take so Alhaji za ta tambaya, shi kuma ya siyo ya kawo mata. Babu kuɗi sama a ɗakinta, sai bankin Safiya da take tara kuɗin tararta a ciki. In an bata bata kashewa, sai ta saka a ciki. Da yunwa ta ishe su shi suka fasa, Hadiza ta leƙa ta kira wani yaro ɗan maƙota ya siyo masa abinci a gidansu. To da yake matar suna mutunci da Hadiza, sai ta dawo mata da kuɗinta, mu ta ce take aikowa kullum ana karɓar masa abinci kafin a share makoki. To da wannan abincin suka rayu a wannan lokacin. A ranar bakwai ne kuma yayan Hadiza Jabiru, wanda a lokacin ya kaɗo shanunsa zuwa garin, ya ji labarin mutuwa Alhaji Haladu, sai ya zo gidan gaisuwa, da shi da matarsa da 'ya'yansu guda biyu. Hadiza ta ji daɗin zuwansa sosai, saboda dama ta jima bata gani gida ba. Tun shekaru 2 da suka wuce da ɗayan wannan ta Audu ya zo shigewa, shi ma ya shigo gurin ta shi da iyalinsa. Ta kai su ɗakin da suka zauna, suka yi mata gaisuwar tare da jajanta mata abin da ya faru. A nan Jabiru ya bar iyalin nasa. Suka kwana biyu tare da Hadiza da 'ya'yanta, sannan ya sake dawowa ya zauna da ita ya ce, yanzu ina da baffa sun mutu, Alhaji Haladu ma ya mutu. Menene kike so zaki yi yanzu? Ta yi shiru tana tunani sannan ta ce, ni ma ban sani ba. Ni ban taɓa yankewa kaina hukunci ba.
Yanzu tunda ka zo, kai za ka gaya min abin da zan yi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 18. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya rubuce da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.